Allah ka haɗa mu da alheri. Ai watan wannan sarauta, in Allah ya bani ita.
Dan Allah da ya ma tabbata.
Kai, ranar za a yi wasa da kura, za a makura asibiti.
Ya?
Amma na so a ce ni ne zan ɗauka fansar da kaina. Musa, duk lokacin da kafa ta taka masifata, ƙwaƙwalwa jijjigawa take. Abin da ya taɓa hanci dole ido ya ruwa. Abin da ya shafe ka, ne ya shafe.
Mai gida. Mai gida, wai me haka ne dan Allah? Ka sa ni inda ka magani, kai ka zo nan ka yi tagumi. Kai ka shiga damuwa, mama ta shiga damuwa, ni kuma ya kuke so in yi? Ba kwa kyauta min fi sabilillahi.
Saude, dole ne in yi tunani, dole ne kuma na kasance cikin irin wannan damuwa, saboda halin da baba yake ciki. A da mama ce take kasancewa a cikin irin wannan tunanin da damuwa. Ni ne nake mata magana har ni ma na faɗa tarkon damuwa. Ba domin komai ba kuwa, domin har yanzu mun kasa gane wane ne wanda ya yi wa baba wannan mummuna aiki. Balantana ma mu san ta ina za mu dafa. Saboda halin da baba yake ciki. Saude, sanin kanki ne, baba shine komai a rayuwata, shine ci gaban rayuwata, shi yake tallafa ma akan duk abin da nake a cikin rayuwata. Baba shi ke nuna min hanyar da zan samu, idan kuma na samu, shi ke nuna min yadda zan yi da abin da na samu. Kin ko ga Saude, dole in yi damuwa a cikin halin da yake ciki, saboda har yanzu ba mu san waye ya masa wannan mummunan lahanin ba.
Duk wannan bayanin da kai na san shi, a nan gidan nake, ko ma a ido na ake yi. Amma wannan damuwan ba shi ba ne magani ba, addu'a za mu masa, mu dage da masa magani har Allah ya bashi lafiya. Ko ba haka ba? Kai haƙuri dan Allah.
Gaskiya ne. Na gode, saboda ko banza ba komai. Na gode saboda irin ƙaunar da kike nuna min. Aƙalla na tsira da sanki. Sai dai da Allah ina roƙonki ki ci gaba da kula da mama. Don Allah ki ba ta duk wani kulawan da take da buƙata. Sannan ke kaɗaya kika san sirrina. Don Allah ki ci gaba da riƙe sirrina. Ni dai farin ciki ya riga ya yanke a gurina. Baƙin ciki ya kusance ni. Na gode. Idan kin kammala daka maganin, sai ki same ni.
To amma dan Allah ka rage damuwa, ka ji?
Kada ki damu.
Sai na shigo.
Sai kin shigo, na gode.
Wani Ibrahim, ka zo ka sa ni a gaba ka tare ni. Sai wani faɗace faɗace kake ta yi min. Ya kake son in yi ne wai dan Allah?
Ba haka ba ne Umma. Gani na yi abin da baba ya aikata bai dace ba. Bai kamata a ce gida irin wannan muna abin da zai zama mun yi karanta ba.
To, kai ne zaka nuna mana abin da za mu yi, Sani? Eh? Kai ne zaka nuna mana? Ka zo ka tasa ni gaba kawai sai yi kake ta faman yi. Kai ne zaka nuna mana bai dace ba. Sannu bai dace ba, sannunka haka fa. A'a, kai ka ji min yaro fa. Sani, mu muka haife ka fa, ba kai ka haife mu ba fa.
Ki yi haƙuri Umma, idan maganar da na faɗa ya ɓata miki rai. Wallahi ban faɗa don in ɓata miki ba.
Gani na ya kamata a ce mu nuna kusancin da ke tsakaninmu da su.
To fa. Amma ka zo ka tasa ni gaba nan kake ta min mita, kake ta min maganganu haka? To wallahi tallahi mu muka haife ka, ba kai ka haife mu ba. Dan haka ba kai zaka nuna mana ba. Ka gane ko? Da ka zo ka ta samu gaba kana cewa bai dace ba, bai dace ba kaman yaya? Haka fa. Lallai fa sannu kaga tafiya ta.
Bana noma ta yi kyau fa.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Ibrahim. Ibrahim.
Eh, ya aka?
Ni fa jikin sarkin wanzamai Abdullahi yana bani tsoro wallahi.
Ko?
Saboda yanda na je na ga jikin nashi ya bani tsoro.
Anya kuwa suna mai magani?
A'a, magani kuwa suna neman magani wallahi gabas da yamma, kudu da arewa.
Gaba ɗaya sai ya ciwon ya tafi sai ya ƙara dawowa.
To ai shine To ai shine ni ma abin da yake ban mamaki kenan.
sai ya ƙara dawowa. Gaskiya. Kana tunanin kuma ba samba ba ne ciwon nan nashi?
Sammu?
To saboda ciwon sai ya yi gaba ya ƙara dawowa baya, sai an samu sauƙi kuma ciwo ya ƙara dawowa.
To gaskiya dai sanin gaibu sai Allah. Idan na ce maka eh, ka san azzanna zambu. To malamai dai suke maganan haka. Gaskiya idan ne wannan maganan da kuskure a ciki.
Allah dai ba shi.
Allah ya ba shi lafiya. Ta addu'a Allah ya ba shi lafiya. Allah ya kiyaye mu kuma. Ka gaida shi kuwa?
Haba, na je mana. Na ga wani zubin ka ga jini ta baki abin nan kai abin.
Ni ma shine wallahi akwai ran da na je abin ya bani tsoro. Haka jini ke fita ta baki ta jini, wallahi ban ɗauka zai rayu ba wallahi.
Allah dai kawai ci gaba da addu'a.
Allah shi kiyaye. Mu ci gaba da aikin mu.
Saude? Na'am mama. Na'am mama.
Kina waje? Kina nan?
Kin fito?
Na fito Saude.
Ya jikin shi?
To, Saude da sauƙi.
Allah ya bashi lafiya. Inda rashin lafiya nan ya dame ni. Ya za a yi mara lafiya ya samu lafiya babu cin abinci?
Saude haƙuri za mu. Kamar na kullum dai.
Allah ya sa ya yi magana da yau.
Ba magana Saude har yanzu. Ba kuma cin abinci kamar kullum. Bari kawai Saude. Kullum burina Allah Ubangiji ya buɗe malam baki ya faɗa azzalumin da ya mai wannan abin. Ba dan komai fa, kawai Saude don mu ɗau fansa.
Insha Allah zai samu lafiya. Ai ba zai dawoma hakan ba, Allah zai ba shi lafiya insha Allah. Allah zai ba shi lafiya.
Amin. Yau dankali za mu ci kenan.
Shi za mu ci, shine nake ɗan zaɓewa wanda za mu.
Akwai kuli to?
Akwai. Ko babu ai sai mu aika.
Ko wannan ranar nan ya ɗan yi daɗi sosai. Shi yasa nake tambaya dama. Saude?
Na'am mama.
Kin ga wannan maganin? Malam za a yi wa Saude.
To.
Na ga ciwon nan nashi ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Shi yasa na shiga daji, wannan ne ma mahaifina ne ya nuna min shi iyaye da kakanni. Abin da yasa nake gaya miki Saude, ke zan bar wa aiki.
Ba komai ai zan yi.
Za a haɗa, za mu jiƙa wannan Saude. Za mu haɗa duka uku a jiƙa su a inuwa na kwana 7 Saude. Abin da yasa nake gaya miki Saude, ke zan bar wa aikin.
Ba komai mama, ai zan yi.
Yawwa. Za a jiƙa shi na kwana 7 a inuwa. Idan ya yi kwana 7 sai mu fara bashi. Idan ya sha sai mu shafe mai duka jikin shi da shi Saude. Na kwana 7 shi ma har yanzu.
Kin ce jiƙawa na kwana 7 ko?
Kar mu kuma fito da shi rana. Aka fito da shi rana za a samu matsala, ba zai yi ba. Ko da na kwana 1 ne.
Yanzu zan fita gidan su wannan makwata in je in nemo kwatarniya. Ko kuma kawai bari in je zarce kasuwa ma in samo mana sabuwa.
Da dai yafi.
Maimakon ara da toni tonan asirin kai ɗin nan.
To shi kenan, insha Allah.
Wata abin da nake so in faɗakar da kai akai. Idan ina gaya ma magana, ka tsaya ka saurare ni domin ka fahimta ka riƙe. Kana ji na?
Eh, ina ji.
Ban san shirme a yayin da nake gaya ma abu. Domin kai ne nake so kai gado na ko da ba ni. Kana fahimta ta?
Ina fahimta.
Kaga wannan, ɗebe shi. Tsidau kenan. Ka san shi? Ka san ko me shi? Tsidau kenan. Mugun ice makarinka sai dai Allah.
Baba, na ji na wani ƙanshi ne.
Ban san shiririta. Ka riƙe dai.
To.
Kuma saura ka manta. Domin ku biyayya kuma ba ita bace kawai ana nuna muku saboda ku zama haziƙai. A gaba, tono wancan abin, tono shi ga nan, tono shi. Sai ka zo mugun ice mai kama da doya. Shi ma sai ka ce mun baka san amfanin shi ba.
Maganin menene shi?
Ka ce shirme kake. Na ce shirme kake.
Baba, ba sai kun nuna mana ba.
Yanzu ban taɓa sa ka ɗebo mun shi ba. Manta, yanzu ma za ka iya manta ake.
A yanzu da na san amfanin shi ba, ai ba zan taɓa bari ba.
To magani ne na bayan ƙeya. Na ƙuraje shi ma. Mu je gaba. Saboda kai in ba ana nuna ma abubuwa ba, wanzancin nan ba riƙe shi za ka yi ba, na tabbatar. Gashi har ka manta da wannan duka she gwadawa ma kake.
Malam Sani, ina godiya matuƙa a game da kulawar da kake baiwa baba. Domin kana ba baba kulawa iyakar iyawarka.
Haba Musa, ya kake irin wannan maganar? Yanzu mahaifinka ba mahaifina ba ne? Ca nake ko da babu kai, ni mai kula da mahaifinka ne.
Haka ne.
Ai ni da kai mun riga mun zama ɗaya. Dole abin da ya shafi ɗaya ya shafi ɗaya.
Amma fa Sani, yabon gwani ya zama dole. Kuma ya zama dole ne a kaina na gode maka. Kuma kada ka manta mahaifina da mahaifinka abokanai ne tuntuni. Kai ma da ni tun daga lokacin da aka haife mu babu abin da yake raba mu sai bacci. Duk da wannan alaƙar da take tsakanina da kai, dole ne idan ka aikata min alkhairi na gode maka akan wannan alkhairin da ka aikata. Kula da mahaifina da kai, lalle ka ba shi kula matuƙa, ka damu da ciwon da yake damunsa kamar mahaifin da ya haife ka.
Musa, idan ka kira ni da kalmar abota, wallahi kana bani mamaki. Saboda ni da kai mun wuce abokai, mu ƴan uwa ne. Abin da ya shafe ka ya shafe ni, abin da ya shafe ni ya shafe ka. Akan me zaka jinjina mu? Mu dai yanzu fatan mu Allah ya baiwa baba lafiya.
Gaskiya ne.
Kuma ita godiya tana da muhalli. Ko ba haka ba? Ni ka ce zaka jinjina mun, ba a jinjina mun mutum akan abin da aikin shi ne dama shi ya kama.
Gaskiya.
Kula da baba ya kama ni. Da haka ni ina sauke nauyin da ke kaina ne. Kaga, ka shiga ka je ka duba baba, za ta yi yana buƙatar wani abu. Ka bar ni in je gida. Ni ma yanzun nan in na je ba zan zauna ba, zan dawo.
Shikenan, ba komai. Amma fa wannan godiyar da nake maka, Shine nauyin da ya hau kaina. Kai ka sauke naka nauyin da ya hau kanka, ka ba baba kulawa. Amma ni nauyin da ya hau kaina shine na maka godiya. Dole ne na gode maka. Na gode. Ina za ka je yanzu?
Na je. Ni ma na gode. Je ka same shi.
To shikenan. Idan ka je ka ce ina gaida baba.
Za su jin Allah ya.
Amma ba za ka daɗe ba.
Ba zan zauna.
Ok, ina ciki to ina jiran ka idan ka dawo.
Kinga, wannan yaron Sani kwana biyu ban gane ma take-taken shi ba. Na farko dai bai zama gidan nan, ya canza wani irin hali, ban gane shi ko da yaushe. Saboda haka abin da nake so ki gaya mishi ya same ni. Na farko bai taya ki aiki kwata-kwata, ban ma ganin shi a gidan gaba ɗaya, bai wajen iyalinsa. Na biyu, kin fahimce ni? Ina so in gan shi domin na ga shiriri ta shi tana so ta yawa.
Ai yana nan bai nisa ba.
Sai ki dinga cewa bai yi nisa ba, aka tashi ku yi mai faɗa me na kare shi?
Inda yake ai mai gida bai
Ba na so. Kawai ki ce mai ya same ni, zai haɗu da ni. Wannan shi nake so.
To shikenan. A kai ka ji min dan Allah, kullum dai yaro ba shi da sakewa. Yaro da zaran ya fita kawai sai a sa mai idanu a dinga cewa wai yayi nan yayi nan, saboda me? Wallahi ya fita abin shi akan me? Sai a hana shi ya sake, sai a dinga nuna a ce wani mata shikenan ya dinga zama kenan a cikin gida, ba inda zai je. Yaro ba dama yaro ya sake ya fita. A haba, ina dalili? Gare ya fita abin shi. Wanki ma ai ni zan iya wanki na. Zan ce ya zauna min a cikin gida ne saboda Allah? Komai dai ka ce a'a yaro a kira maka shi ka mai wannan ka wani, saboda me? Sai a hana shi ya fita? A'a, ba zan iya ba wallahi.
Wallahi ka gane, na rasa gane kan wannan abu a gaskiya. Wannan irin abu, yau a ce wancan, gobe a ce wancan, jibi ma a ce wancan. An rasa gane kan wannan cuta.
Ai ni ma haka, ni kaina wannan al'amari na riga na rasa gane kai. Abu sai ka ce jinnu, yau ka ji an ce nan, yau ka ji an ce kuma sai ka ce jinnu.
To ni na ji ka ce da walakin, to ani ban gane me kake nufi da.
Ai wato da walaki.
Ab shi ne nake tambayan ka. Idan ka ji Bahaushe ya ce da walakin gora a miya, to akwai abin da yake nufi. To ni kuma ban fahimci me kake nufi.
Eh, ai na san ba za ka fahimta ba, saboda magana ne na yi ta a dunkule. Amma idan mun ƙara ka gida zan warware maka ita.
Gaskiya ne.
Ai inda ka ji an ce da walakin, to haka ne.
To bari mu ƙarisa gidan.
Yawwa.
Allah ya sa abin da zan ji daga gare ka alheri.
To amin. Amma dai lalle zan warware maka ita tas.
To ai ko na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Domin a gano bakin nan. Allah shirye su. Kawai shi ne.
Yanzu kana da tabbas?
Ai wannan al'amari kada kai tantama a wannan al'amari, kada kai shakku. Yanda na gaya maka wannan al'amari haka yake. Ai wannan al'amari abu ne wanda yake bai ma kamata a ce wai kai ka kasa gano al'amarin nan ba, sai wani maka fasara. Wannan al'amari haka yake.
To ko a gaskiya idan ko har su suka aikata wannan aika aika, to Allah zai mai gaggawan sakamako.
Kwarai kuwa, ƙwarai. Kuma su suka yi.
Ko sun manta ne cewa Allah mai gaggawan sakamako ne?
Amma abin da nake so da kai, ka kama bakinka. Kar ka gaya ma kowanne al'amari har sai mun tabbatar da hujja mai ƙarfi wanda za mu kama su mu miƙa ma sarki.
Gaskiya ne wannan. To haka za a yi. Zan taya bincike har sai mun samu hujja, sai a sami mai gari sai ya shiga cikin lamarin.
Yawwa. Kawai.
Amma fa Hausawa sun yi gaskiya da suka ce bakinka ƙanin ƙafanka.
Shine kawai.
Ya kuma yi musu addu'a Allah shirye su.
Shi yasa Bahaushe ya gaskiya. Ya ce ɗan Adam
mai wuyan gane hali. Ba ka gane halin ɗan Adam. Kai dai ga mutum.
To amma ko da mamaki.
To.
To Allah shirye su. Allah shirye su.
Mai malamin tari. Al'amari.
Mama, dan Allah dan Annabi ki ba wannan kukan. Tunda abin nan ya sami baba kike ta kuka dan